Shi kullu nar jahannama ashaddu harra, wutar jahannama ta yi tsananin ƙuna da zafi. Law kanu ya'lamu, amma ba su san da haka ba. Saboda haka kenan bin umarnin manzo Allah, sawa'an yayi daidai da ra'ayinka, bai daidai da ra'ayinka ba, kana so baka so, in an ce maka annabi ya ce, so ake mi ka zamanto sami'na wa ata'na. Sa'annan abu na biyu shine wa tasdiquhu fi ma akhbar, ka gaskanta manzon Allah a cikin duk labarin da annabi ya bayar. Duk inda an ce maka wannan labari daga manzon Allah ne, ka a same ka kana shakka. Domin wasu labarukan na gaibi ne, hankalinka baya ɗauka. Me ake so da kai? Kai imani, kai imani kawai. Yanzu akwai abubuwa da yawa da manzon Allah ya gaya masa habbai, abu kaza zai faru, abu kaza zai faru bayan ido na. To wasu abubuwa sun faru bayan manzon Allah dab da rasuwar shi, wasu abubuwa kuma ba su ma faru ba sai da an ja tahiya. Kuma a hali lokacin da ake zaune da manzon Allah ana cikin aminci da bin Allah da manzon Allah. Amma manzon Allah sai ka ji yana cewa me, akwai lokacin da zai zo fitintunu za su yi yawa, ina muku umarni ku riƙe kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. To kaga al'amari na gaibi ya ba da labari wanda Allah ya sanar da shi. To in ya zamanto ba kai imani, kai abin da ake so shi ne kai imani ka gaskanta wannan abin tunda annabi ya ce zai faru, zai tabbata ne, kar ka sa shakka a ciki. Haka duk labarin manzo Allah ba da, sawa'an labari ne wanda ya danganci na lahira ko abin da zai zo a gaba, ko labarin da an gabace shi ne tun ma a cikin al'ummomin da ya gabata, ka gaskanta manzo Allah, kar ka sa shakka a ciki. Wa tasdiquhu fi ma akhbar. Wannan yana daga cikin abin da Abubakar Siddiq ya samu laƙabi na as-Siddiq, saboda ya zamanto mai yawan gaskanta annabi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar in dai har an ce da shi annabi ne ya ce, to bai da shakka, bai da sha kuma akan shi, zai gaskanta wannan abu. Sai abu na gaba, wa ishtinabu ma naha anhu wa zajar. Wannan duka ba da ma'anar faɗar shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, kai ma manzon Allah biyayya. Na biyu, ka gaskanta labarin da manzon Allah ya bayar. Na uku shine wajtinabu ma naha anhu wa zajar, ka nisanci duk abin da manzon Allah ya hana, duk abin da manzon Allah ya tsawatar, wa zajar, duk abin da manzon Allah ya tsawatar ya ce ka shaidin ku da buƙata, to ka nisanci wannan abu. Wani yana daga cikin ka gaskanta annabi, in ya ce kakkai ka a ganka a wurin, in annabi ya ce ka shaidinka, kada a same ka a wurin. Yana daga cikin gaskanta annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto abin da annabi ya hana ka hannu, abin da annabi ya ce kai ka aikata. Washtinabu ma naha anhu wa zajar. Sai abu na huɗu shine wa alla yu'badallahu illa bima shara. Ba za a bauta ma Allah ba, babu wani abun da zai ɗauki suna ibada sai abun da annabi ya shar'anta. Wa alla yu'badallahu, kar ka kuskura ka ce abun nan da kake ibada ne, dole ka tabbatar da abun nan da kake yana da me tushe daga annabi. Annabi shine ya shar'anta yake ai. Yana daga cikin gaskanta annabi shine ya zama ta ibadan da kake yi akan minhajin manzon Allah ne, shine wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a. To in ya zamanto ibada ba ya zamanto ibada sai in kai shi akan karantar manzon Allah. Me yake karantar da mu a janibi na biyu? Ashe yana nufin duk abin da ya zamanto an azame suna ibada, sai ya zamanto kuma bai daidai da karantarwa annabi ba, bai ɗauki sunan ibada ba. Don duk ba abin da ba annabi ba yake ayi, ko ka yi shi ba za ka samu lada kai shi ba. A zamanin sahabbai, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ya ga cikin wani masallaci mutane suna wani irin karanta Qur'ani a wani siffan da bai taba gani a masallacin manzon Allah ba. Wannan in ya karanta Fatiha, alhamdulillah rabbil alamin, mutumin da yake zaune nan sai ya karasa ar-rahman rahim. A haka suke kare karatun Fatiha. Da ya ga haka bai musu magana ba, sai ya tashi ya zo wajen Abdullahi ibn Mas'ud. Sai ya ce ma Abdullahi ibn Mas'ud, ne fa na ga a wani masallaci wasu mutane suna wani irin ibada da ban taba gani a masallacin manzon Allah ba. Kai sai Ibni Mas'ud sai ya ce, fa hal ankarta alaihi? To ka nuna musu abin da ba daidai ba ne, ka nuna musu kyamar abu? Ya ce, a gani ne a matsayinka na makusanta ka da yake tsakaninka da manzon Allah, bai kamata a ce kana a gari ba ne in zo yi magana, shi yasa na zo na ga maka ka je ka yi musu magana. Na farko kai kana dangantaka da annabi, kuma annabi ya maka addu'a akan ilimi da fahimtar addini, saboda haka kana duniya bai kamata ni in zo in musu magana. Sai Ibn Mas'ud ya tashi ya zo ya tarro a nan mutane.
Yace musu, menene kuke yi? Sai suka ce, ma aradna illa khaira. Ya abin da muke ai alheri na karatun Qur'ani muke. Sai ce karatun Qur'ani. Yace kun ga annabi yayi haka? Suka ce a. Yace to ku sani fa, ɗayan biyu ne: wa in ma kun ce annabi bai cika abin da Allah ya sa shi ba, wa in ma kuna ganin annabi bai iya koya ba daidai. Abin da Ibn Mas'ud ya ga musu kenan. Ya tsawatar da su su gyara duk abin da za ka yi. Kai bai ka gane abu mai kyau ne a idonka sai abin da annabi ne ya ce mai kyau. Duk yadda ka kai ga zurfin ilimi da sani da menene, ba zai yi ka ce nau'i abu kaza mai kyau ne a yi sai in Annabi Muhammad ne ya ce abu kaza mai kyau ne. Saboda haka ne abubuwan da manzon Allah ya ga sahabbai sun yi bai ce komi ba, wannan shine sunat takririya kenan, alama ce manzon Allah ya tabbatar wannan abun babu laifi. Idan kuwa manzon Allah ya ba da umarni, ba shi ya aikata ba, ma ya ba da umarni a yi, ya zama to sunna ne. Idan abin da annabi bai ci ai ba, shi ne yayi da kanshi, sai aka yi koyi da shi, ya zama to sunna. Wa'annan su ne. To akan wannan ne matsala take, sai shaidan ya rinjayi mutane, ya ƙawata musu abin da yake ba karantawa manzon Allah ba, su hau akan abin nan su riƙe. Mutum ya bata lokacin shi da rayuwar shi akai, alhali wahala ne yake bai sani. Domin duk abin da ba a saka ba, ba za a biya ka ba. Duk abin da ba a saka ba ka yi, to ba za ka samu biya akan shi ba. Saboda haka ibada in kuma haka ne, ko a hankalce in ya zamanta kowa in ya zauna ya nazari ya ga abu kaza mai kyau ne, bari mu yi shi, an samu lada akai. Me hikmar turo da annabi sallallahu alaihi wasallam? Me yasa Allah ya turo mana annabi Muhammad? Ai Allah ya turo mana shine domin ya zamanto qudwa, abun biya, abun koyi. Duk ibadanka da rayuwarka gaba ɗaya ya zamanto akan karantowa annabi ne. Idan ya zamanto wani abun kana ganin kamar al'adan ku ne, to al'ada inda ya saba ma shari'a sai a aje shi, sai a riƙe abin da shari'a karanta. Idan bai saba ma shari'a ba, babu matsala. Saboda haka babban matsalan shine yake a nan, wa alla yu'badallahu illa bima shara'a. Ba za a bauta ma Allah ba da wani nau'i na ibada sai fa nau'i na ibadan da annabi ne ce wannan abu ibada ne, a yi ma Allah shi. Wa dalilu salati wa zakati, dalili akan sallah rukuni ne, kazalika zakka rukuni da cikin rukunin musulunci. Wa tafsiri tauhid, da ƙarin bayani akan kalimatu tauhid, shine fadar Allah da ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Allah ya ce ba mu umarci wa'annan bayin namu da komi ba, iya umarni da muka ba su shine su tsarkake bauta zuwa ga Allah. Duk abin da zaka yi ka sa ikhlasi kai saboda Allah. Illa ya'budullaha mukhlisina lahu din hunafa, zamanto mai kako akan hanya irin hanya ta Annabi Ibrahim, kamar yadda hanya ta Annabi Ibrahim shine tauhid, wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya mishi wahayi da cewa mi an ittabi millata Ibrahim hanifa. Kai ma manzalan ka zo ka tafi akan hanya ta Annabi Ibrahim, shine hanya ta tauhidi. Allah ya ce wa yuqimu sala, bayan tauhidi ya zauna, sa'an nan kuma ka tsaye da sallah, shine yin sallah tare da sanin dokokin sallah. Ma'ana iqamatu sala bai zamanto kana sallah ba kuma baka san hukumce hukumcen sallah ba. Iqamatu sala dole zamanto mi kana sallah kuma ka san hukumce hukumce na sallah. A nan ma akwai matsala mai girma a cikin musulmi, ana sallah amma kuma an jahilci yin sallah. Da sallah zai samu tangarda, sai a ga gyaran shi zai zamanto matsala. Wannan kuskure ne. Dole ne sallah a gane ya ake yin sallah, wani irin sallah ne Allah yake so. Hakan kuma ba za ta yi ba dole sai mun yi koyi da irin sallar manzon Allah. Dan ka gane al'amarin sallah abu ne mai girma. Mutumin da ya yi sallah, manzo Allah ya ce sallar ka ba ta yi ba har sau uku. To kana ta yin sallah an ce maka bai yi ba, kana gani akwai lada kan shi? Ba za ka samu lada. Dan me kuma me yasa ne sallar shi ba ta yi ba? Abin da manzo Allah ya karantar da shi, domin ka karanci hadisin musul salati za ka fahimci mutumin nan yayi sallah ne babu natsuwa ko dai a ciki. Mutum nawa ne zai sallah ya kimsa, ya natsu, ya sanya khushu'i yayi sallah? Wanda kuma malamai sun ce khushu'i, natsuwa tare da tsoron Allah ne, shine ne shine ruhin sallah, shine rai na sallah. Duk sallah da ba a yi ta da khushu'i ba, ya ce ita da gawa dai take. Saboda haka kenan iqamatu sala dole sai an karanci hukumce hukumcen sallah. Wa yu'tu zakka, su bayar da zakar dukiyoyinsu, in ji Allah. Allah ya ce to yin haka, wa zalika dinul qayyima, in ayi haka lalle an sa akan addini tsayayye, addinin da Allah yake so. Wa dalilu siyam, Dalili na kasancewar azumi farilla ne, rukuni daga cikin rukunin musulunci, shine fadar Allah: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ku bayin wanda kuka yi imani da Allah, to ku sani mun farlanta a gare ku yin azumi. Saboda haka azumin kuma an farlanta ne saboda akwai hikimomi a cikin. Allah ya ce dan ku koyi tsoron Allah cikin yin azumi. Sai abu na ƙarshe shine wa dalilu hajj. Hajji yana ɗaya daga cikin rukunai na addinin musulunci. Me dalili akan haka? Shine fadar Allah da ya ce walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila. Allah ya ce wa man kafara fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Allah ya ce walillahi, hakki ne na Allah akan bayin shi mutane. Me wannan hakkin ya Ubangiji? Allah ya ce hijjul bait, a ziyarci ɗakin Allah. Allah ya ce wannan hakkin shi ne, kuma ya wajabta ma bayin shi, kamar inda ya wajabta ma bayin shi su kadaita shi da bauta, kazalika ya wajabta ma bayin shi kuma su yi ibada na aikin hajji. Amma sai Allah ya kawo wani rangwame dan kada dukkan musulmi su samu matsala. Sai Allah ya ce man istata ilaihi sabila, wanda Allah ya hore mishi, wanda yana da halin da zai iya tafiya aikin hajji, wanda yana da halin da zai iya tafiya da guzirin da zai iya tafiya da shi da abin da zai bara ma iyalin shi, Allah ya ce to tahiya aikin hajji ya zamanto wajibi a gare shi. Saboda haka kuma wajibin saboda tausayi na Allah subhanahu ta'ala sai ya zamanto me sau ɗaya ne a rayuwarka. In ma ya zamanto kayan kowa dukiya a duniya, in dai ka ji ka aikin nan na hajji ɗai, shikenan ka sauke farlan da Allah ya dora maka. Sabanin sallah, sabanin azumi, wanda kowane shekara azumi sai ka yi, sai in laruran da musulunci ya yarda ya same ka. Ay kazalika sallah kuma wajibi ne a cikin ne kai so biyar, sai in larura na rashin lafiyar da zai gushe maka hankali, wannan shine zai ɗauke maka. Allah ce wa man kafara, duk mutumin da zai kafirci, yana da dukiya na zai iya sauke farillan da ke kan shi na haji, sai ya ki, to kiya wannan da yi, Allah ya ce shine kafirce ma Allah. Allah ya ce to ka sani ba ka rage Allah da komi ba, fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin, domin Allah shine mawadaci. Allah ya wadata daga abin da yake hannun bayin shi. Idan da Allah zai wadatar da duk halittun da ke doron kasa, mutane da aljanu, Allah ba abin da zai riga cikin taskashi. Abin da makaranta daidai Allah ba mu da shi, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Sai akan martaba ta saniya karatu na gaba insha Allah ta'ala, kun Allah ya mana tsawon rayuwa.